Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu aika da buɗaɗɗen saƙo zuwa ga ɗan fina-finai kuma mawaƙi wanda ake cewa Soja Boy, sakamakon wasu bidiyonsa da suke yawo da kuma cece kuce da yawa a kansa game da ainihin wato wasu bidiyoyi da yake yana rungumar mata, yana aikata ayyukan alfasha waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya tsinewa masu aikatawa kuma suke gayyato fushin Allah cikin al'umma, wanda hakan ƙarshe bayi ga hukumar tace fina-finai, Allah ya sakawa mahukuntanta da alkhairi, suka dakatar da shi daga sana'ar tasu ta fina-finan Hausa. Hakan ce ta sa ya fito ke ta su baɗaɗi yake maganganu waɗanda suka ɗauki hankali na, na ga ya kamata a ce na aika masa da saƙo. Daga cikin maganganun nasa a cikin bidiyoyi guda uku, ya yi kirari da cewa fina-finan Hausa haramun ne, fina-finan Hausa haram ne, kiɗa haramun ne, waƙa haram ne. Wannan gaskiya ya faɗa. Ya ambaci cewa shi a fim nishaɗantarwa ne, ba faɗakarwa ba ne. Haka ne, nishaɗantarwa ne, amma cewa ba faɗakarwa ba ne, wannan wani abu ne daban, za mu yi magana a kansa. Da cewarsa duk saɓan da ake a Amurka da Ingila ana yi a Najeriya. Wannan shi ma fuska ce da za mu duba a cikin maganganunsa. Wannan a cikin bidiyo na farko kenan wanda za mu fara saurara, sannan mu ba shi amsoshi a kai tare da aika masa da nasiha akan wannan ɓanna. Sannan mu tafi kan bidiyo na biyu mu ji meye ikirari, sannan bidiyo na uku duka za mu aika masa da sako da kuma zuwa ga ita kanta hukumar tace fina-finai da sauran 'yan fina-finan Hausa da al'ummar musulmai gaba ɗaya game da irin matsalolin Soja Boy in sun taso, ya kamata mu mu'amalance su, ta za a yi mu magance matsalar irin waɗannan mutanen. Domin ina da hasashe sosai akan fitintunu da yawa na irin waɗannan, tun daga kan masu yaɗa bidiyon tsiraici, haka zalika masu cewa sun bar addini kwata-kwata, da waccan da ta fito take magana cewa ita ba ruwanta da rufe kai ko ba za ta yi miji biyayya ba, ake ta cece ku ce akai, da waɗanda ake cewa an ba su mota, an ba su gida, suke cewa saurayin su ne ba su, da shi kansa wannan Soja Boy da wannan magana da makamantansu, ina da zargi mai ƙarfi akan cewa suna da alaƙa da wani aiki na kwangila. Ina zargin su da kasancewa 'yan kwangila ne na wasu cikin makiya addinin Musulunci waɗanda suke so su yaɗa baɗala a cikin al'umma. Ina da ta cewa akan maganganun nan na shi wannan mutum mai suna Soja a ƙarshe, bayan mun saurari wannan bidiyon da ma sauran bidiyoyin gaba ɗaya. Da ku kasance tare da ni domin jin wannan sako, kuma a yaɗa bidiyon, wanda ya san yana da kusanci da shi ya ƙoƙari ya aika masa da sako na. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kai tsaye bari mu saurari jawaban Soja Boy inda yake ikirari da haramta shi wannan fim tare da martani akan cewa kwata-kwata ba faɗakarwa ba ne, kawai hanya ce ta neman kuɗi.
A addinance, da wanda kake kallo da wanda nake yi, da kai da ka kalla da ni da haramun ake. Da fim da waƙa da haramun ne. Da mai yin fim da mai kallon fim da mai yin waƙa da mai kallon waƙa da haramun ne a tsari na addinin Musulunci.
Amma kana
Duk bala'in da ake a cikin garin America da Ingila ana yin shi a cikin garin Kano, Maiduguri da Sokoto da Kaduna. In gay ne, akwai shi a can, akwai shi a nan. In luwaɗi ne, in lesbianism ne, akwai shi a can, akwai shi a nan.
Yake idan kana bayyanawa.
Na sako ba, to ai ni ba saƙon nake ba, ni ina art ne. In ya haramta a tsari na addinin Musulunci, ina da cewa haramun ne, amma ba na yi ba ne dan in yi sako, na yi ne dan neman kuɗi. Ka san ina kuka samu matsala? Yan arewa ana gaya muku cewa fim faɗakarwa ne. Ni ba na faɗakarwa. Sannan fim ba faɗakarwa ba ne, fim nishaɗantarwa ne. In kana son faɗakarwa, iyayenka ne da gwamnati su za su maka faɗakarwa, malami zai maka tunatarwa. Amma ni ba na faɗakarwa, mu kuma entertainers mu muke nishaɗantarwa.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, masu saurari jawaban Soja Boy. Idan muka ɗauko wani ƙududin magana sa filla filla, na ta farko inda yake cewa fim ba waƙa da waƙa haramun ne. Ba shakka wannan abin da ya faɗa haka yake, kuma kullum abin da muke ta gaya masa kenan. Fim haramun ne irin wanda suke shiryawa, saboda malamai da yawa sun yi maganu akan hukuncin fim. Akwai wanda suke ganin fina-finai mutlaƙan haramun ne, akwai wanda suke ganin a iya shirya fim da manufofi na faɗakarwa, da manufofi na ilmantarwa ko manufofi na tarihi. A nan ne ake tarihi fina-finai da suka shafi tarihin magabata kamar tarihin Imam Bukhari, Muslim da sauran ashabu kutubus sitta, haka zalika manyan malamai magabatan su irin su Imam Malik da yan bayan su, da tarihin wasu salihan bayi. A nan ne wasu suka halatta wato hatta wato kirkirar wasu labarai da wata manufa ta faɗakarwa. Haka zalika wasu suka halatta ainihin labarai da za a iya kaga don yara su koyi yare kamar Larabci ko wani yaren irin su Turanci da sauransu. To da wannan ne nake cewa Irin wanda suke haƙata, wanda za a zo a cakuɗa maza da mata, za a yi rawa, za a yi kiɗa, za a yi kaza, za a yi kaza, wannan haramun ne, kuma cin kuɗinsa haramun ne, domin za Allah yana cewa idan Allah ya haramta abu, ya haramta cin kuɗinsa. Ba za mu fasa gaya musu wannan hadisin ba. Cewarsa fim haramun ne, to amma kuma ya aka yi ya yarda da fim haramun ne, ya tafi yake aikata wasu fina-finai mafi muni waɗanda sun fi irin fina-finan Kannywood muni? Idan an yi fim ɗin Hausa, an zo an ce ga mace ga mijinta, mace ta sa matsatsin kaya, an yi rawa, an yi waƙa, an aikata haramci, to fa wanda ya yi rawar da macen ya runguma shine mafi girman shaidani wanda yake aikata haramci. Yana da alhaki ɗori akan ɗori. Idan waɗancan alhakinsu kawai shine sun nuna sun cakuɗa maza da mata, ko an wato nuna tsiraici, ko wasu abubuwa makamantan haka, da kuma shi alhakin shi kansa kasancewa shi kansa fim ɗin haramun ne, to shi kuma ya haɗa duka biyan. Lokacin da yake haska wannan bidiyo, fim yake yi. Na biyu, ya yi ɓannar da su ba su aikata ba, shi da rungumar mata, wanda wannan haramun ne. Haramun ne mutum ya ɗaga hannu ya taɓa matar da ba tashi ba. Ka je ka yi birgima a cikin alade, a jinin alade, ya fi alkhairi da ka taɓa matar da ba taka ba. A buga maka kusa a tsakiyar kanka ka faɗi ka mutu ya fi alkhairi da ka taɓa matar da ba taka ba. Allah subhanahu wataala ya hana mutum ya riƙa shafar matar da ba tashi ba. Allah ya ce wala taqrabu zina, ka ku kusanci zina. To wannan haramcin kusantar zina da Allah subhanahu wataala ya haramta yana da wato me zan iya cewa da Hausa, yana da ɓangarori mabambanta, ko mu ce yana da matakai, wani ya ɗara wani. Ba shakka wanda zai kalli mace ya sha'awarta a iya fuska, kusantar zinarsa da zunubinsa bai kai wanda zai kalli wasu sassa masu hatsari a jikinta ba. Haka zalika wanda zai kalla ya kau da kai bai kai wanda da ya kalla sai da ya je kusa da ita ba. Wanda ya je kusa da ita, zunubinsa bai kai wanda da ya je sai da ya taba ba. Kamar yadda wanda ya taba kadai alhakinsa bai kai wanda ya gaskata wannan zinar ta hanyar saduwa da ita al'aura da al'aura ba. Amma dukan su zunubi suka aikata, kuma wutar su matakai matakai ce. Dama haka wutar jahannama take, darakat ce, kamar da aljanna darajat ce. Idan wancan wutarsa ta mai kallon mata ce, mai yawan kallon tsiraici ne, yana sama sama, to kasan shi kuma wanda yake zuwa inda matan banzan suke ne ko matan mutane. Haka zalika wanda ya taba, wutarsa tana ƙasa, wanda ya je ya zina, shi ma wutarsa tana can ƙasa, zunubinsa ya fi yawa. Da haka duka ayyuka ne na shedanci da za su iya kai mai aikatawa zuwa wutar jahannama. Da haka haramun ne mutum ya taba matar da ba tashi ba. To ya kuma ta kai ga ya runguma, wanda shi ma wannan zina ce, nau'i ne na zina, mutum ya runguma matar da ba tashi ba, ba kuma maharamarsa ba. Hatta maharamar da aka ce ana iya runguma a shari'a, runguma ce ta gaisuwa. An karhanta yin runguma da za ta iya bayuwa ga sha'awa hatta tsakanin maharamai. Da haka ka cancanci fushin Allah, ka cancanci uƙubar Allah, ka cancanci azabar kabari ta dalilin yaɗa waɗannan bidiyoyi. Domin Allah ce innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke so alfasha ta yaɗu cikin masu imani, a cikin muminai, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da lahira. Da haka idan baka tuba ba, muna jiye maka tsoron abin da zai sauka a kanka na fushi, sannan muna jiye maka tsoron tsinuwar muminai da suka ga bidiyoyinka suke Allah wadai, suke Allah ya isa da yaɗa irin waɗannan bidiyoyi a cikin al'umma. Da haka muna kiran ka da ka tuba.
Amma malaman addini da kake so ka yaudaro da cewa fim haramun ne,
ba za su taɓa yabanka akan wannan ba, domin me? Kayi abin da ya fi nasu. Wannan kamar mutum ne da yake aikata blue film, sai ya fito kuma yana cewa fina-finai haramun ne. Ta ina za a yabe shi bayan yana aikata zunubin da ya fi nasu, ya linka nasu? Wannan kenan. Haka zalika cewarsa shi fim nishaɗantarwa ne ba faɗakarwa ba ne. Cewarsa fim nishaɗantarwa ne, haka suke faɗi, kuma wani lokacin su ce faɗakarwa. To amsa a nan shine faɗakarwa tana iya shiga cikin fina-finai. Abin da yake so ya kai gare shi, yana so ya ja hankalin mutane cewa a daina tunanin wato dukkan wasu ɗabi'u na gari a cikin fina-finai. Mu ko ba za mu goyi bayan haka ba. Da wannan nake kira ga malamai, madadin mu ci gaba da rushe masana'antar fina-finan Hausa, yana da kyau mu riƙa kira tare da cusa musu ra'ayin su riƙa abubuwa masu kyau a ciki. Tunda dai mutane sun raja'a akan kallon su, in son samun mu ne su tuba su daina gaba ɗaya. To tunda ba za su daina ba, su ci gaba da faɗakar da mutane a cikin fina-finan ta hanyoyin da suka dace. Mutane da dama suna tasirantuwa da fina-finai. In sun ga abu mara kyau suna iya ɗauka, in sun ga mai kyau suna iya ɗauka. To kaga kenan an ce abin da ba za a samu gaba ɗaya ba a barin shi gaba ɗaya.
Kuma idan ya zama da cewa ba za ka iya kawar da ɓanna gaba ɗaya ba, to yi ƙoƙari ka rage ɓannar. Tunda ba za mu iya hana fina-finai ba, to ya wajaba malamai su kwaɗaitar da 'yan fina-finai su riƙa nuna abubuwa masu kyau, sannan su riƙa tace masana'antarsu daga shaiɗanun mutane irin waɗannan. Dukkan wani fasiki ko ta fasika waɗanda suke bayyana sharri, to a kore su daga masana'antar fina-finan Hausa. Wannan kuma baya nufin cewa wanda ya kore shi ma ba shi da nasa laifin, ba shi da nasa zunubin. A yau da za a samu wani tataccen mazinaci a cikin masana'antar fina-finan Hausa ya fito yana faɗa da nuna irin waɗannan bidiyo a bainar jama'a, to a lokacin shine salihin bawa, shine mutum na ƙwarai a wannan masana'antar. Domin mutum ya aikata alfasha a ɓoye shi da Allah, wannan wani laifi ne daban shi da Ubangiji. Mutum kuma ya fito ya riƙa yi a bainar jama'a yana kira da a yaɗa wannan abun, wani abu ne daban. Shi wancan sunansa zunubi, shi kuma wannan sunansa kafirci. Duk mutumin da yake so alfasha ta yaɗa a cikin mutane, to yana yaɗa kangara ne a cikin al'umma, yana da'awa zuwa ga sharri. Irin waɗannan sun cancanci al'umma su la'ance su idan ba su tuba ba. To saboda haka muke cewa akwai faɗakarwa a cikin fina-finai. Magana cewa nishaɗantarwa ce, akwai wata ajanda a ƙasa wacce za mu ji ta, za mu yi ƙarin bayani akan ta a cikin bidiyon da ya na biyu. Haka zalika cewarsa duk saɓon da ake a Amurka da Ingila ana yi a Najeriya, dukkan wannan shubuha ce. Yana ƙoƙari ya cakuɗawa mutane, ya amfani da wani salo na wayan magana ya nuna abin da yake ba laifi ba ne. Ma'ana in shi dan yaron goma ce ya nuna ai ba zine ba, ba zine ba. Shi yasa a bidiyo na biyu za mu inda yake cewa shi ko sigari baya sha. Dan yayi wannan, to ga wasu can ma luwaɗi suke, wasu kaza suke. Wannan shashanci na shirme ne. Yanzu ba magana muke akan cewa ba a luwaɗi ba a zina ba. Eh, ana yi, amma waye ya fito ya a bainar jama'a? Yadda muka kausasa maka harshe akan rungumar mata a titi, to yau da za a samu wani fito ya zina a titi, za mu kausasa masa harshe sama da yadda muka kausasa maka. Haka zalika wannan rungumar da ka fito ka fara yi a social media za ta buɗe ƙofa wata ran a yi kuma tsirara, a fito a yi zinar a aikace. Za ta buɗe ƙofa. A yau ka cire kayan jikinka, ka cirewa macen da ka runguma kayan jiki, a ce ku haɗa fata, a ɗauka a nuna a duniya. Menene fasarar wannan? Ba shi da wata maraba da zinar da aka sani. Albarkacin wannan riga da kaya da ta sa kasa ne kake ganin kamar ma ai ba zina kai ba, amma a hakika wannan ma nau'i ne na zina. To saboda haka ƙoƙarin cakuɗa wannan shiriri ta tasa da wasu abubuwa can ya nuna cewa ai duk ana yi dan ya wanke kansa daga alfasha, ba zai hana a bibi abin da yake a yaƙe shi ba, domin yana so ya gayyato mana zinace zinace cikin al'ummar. Domin dukkan wata ɓanna tana farawa ne da ɗan kaɗan, ɗan ƙanƙanin abu ne yake tasowa galibi, sai mutane su rena, sai ya girma, sai ya zama babba. Da haka muna kira ga hukuma, mu ba mu gamsu da iya hukuncin da hukumar tace fina-finai ta ba, muna buƙatar hukumar Hizba ta shigo ciki. Haka zalika ita kanta gwamnatin jihar Kano, muna kira ga mai girma Abba Kabir Yusuf ya sa a nemo wannan bawan Allah a ladabtar da shi, domin yana so ya lalata mana 'yan mata da samari, yana so ya gurɓata social media ta zamani da matasa suka raja'a a kanta wajen nuna ayyuka na runguma, wanda ba shi kaɗai ba, bidiyoyin ire-irensa suna nan ana ta so dole sai an nuna mutane namiji ya runguma mace ba komai ba ne, wanda wallahi abin da ya takaita zinace-zinace a cikinmu ɗaukar haka da mata suke a matsayin laifi a cikin al'ummarmu. Haka zalika maza da yawa suna ɗaukar hakan a matsayin laifi. Daga ran da mutanenmu suke ɗaukar hakan a matsayin wayewa, wallahi mun mutu mun lalace, wallahi mun mutu mun lalace. Abin da zai tabbatar maka da haka, abubuwan in ka ɗauko misali da abubuwan da ke faruwa a manhajar TikTok, za ga mutanenmu da suka waye da rairayin iskanci suna aikata abubuwa na rashin mutuncin da wasu kafiran ba ba sa yi. To wallahi idan gwamnati ta yi sakaci, ta ƙyale Soja Boy, ta ƙyale ire-irensa waɗanda suke so su yaɗa rungumar mata a social media, wallahi sai society mu ya zama na karuwai gaba ɗaya. Sai an waye gari zina, yanda ka san yanda zinace zinace suka yawa a kudancin Najeriya da ƙasashe irin su Faransa, to wallahi haka zinace zinace za su yaɗu a cikin wannan al'ummar. Da haka muna kira ga gwamnati da babban murya ta ɗauki mataki a kansa da ma sauran masu yaɗa irin waɗannan bidiyoyi. Duk namijin da zai nuna runguma ko wata propaganda ta zina, wallahi ya kyauta a ce gwamnati ta kama shi, ta akalla ta ɗaure masa hukuncin shekara 2 zuwa 3, a karya lagon shahararsa, in ya so daga baya ya shiga taitayinsa. Da haka muna kira ga Soja Boy ya ji tsoron Allah subhanahu wataala ya tuba. Bidiyo na biyu, bari mu ji yanda ya ƙara kawo ta shubuhar wacce ita ma tana komawa ne ga abin da yake so ya yaɗa na sharri a cikin al'umma.
Indiya, ni Bahaushe, ina ma magana za ta so gashi kai mu in duk abin da na faɗa kana fahimta, duk abin da ka faɗa ina fahimta, ka gane?
Batun cewa why are you the chosen one, saboda kai musulmi ne, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi.
A'a, su ma musulmi ne, kace saboda ni Bahaushe na kusa, su ma musulmai
Wannan ba yana kanka ba ne. In yau kai ka gani abin da kake so gane, haƙƙi ne akan ka, Soja Boy. In ka ga ina wani abu, wajibi ne ka gaya mun. In ba ka gaya mun ɗin nan ba, sai Allah ya tambaye ka. Ka gane abin da ke nufi? Wannan magana da kake ganin ana yi, wajibi ne a yi, nauyi ne ake saukarwa.
Hello.
Allah ta'ala yana cewa wal takum minkum yad'una na ni ina jin ka.
Network ɗina ne ko nashi, jama'a?
Kuna ji na?
Hello. Network ɗina ne ko nashi?
Gaskiya naka ne, na Soja Boy ne.
Nawa ne ko?
Eh, amma yanzu
To ku tsaya, ku tsaya, kada ku tafi, ina zuwa. Yanzu ba.
Eh, muna jin ka yanzu. Kana jin mu?
Yawa, ina jin ku loud and clear.
Yawa, so batun cewa why are you the chosen one, dalili guda biyu ne: saboda kai musulmi ne, kuma akwai al'ukhuwa al-islamiyya.
Su ma musulmai ne, kace da ni Bahaushe ne.
To a'a, ai wannan musulunci shine komai. Musulunci shine komai. In yau kai Bahaushe ne, dan garinmu, dan uwana na jini, in kai ba musulmi ba ne, ka a wurin Allah da kuma ni tsari na addini, wato wanda yake kila Bayarabe ko Inyamuri musulmi shine ainihin dan uwana na kusa da ni sama da kai da kake dan uwana na jini Bahaushe dan garinmu ɗaya, in musulunci bai haɗan ba. Ina ƙara gaya maka, musulunci shine komai, shi muke fara sawa a gaba. Kuma duk abin da muka ɗauko a rayuwa sai mun yi weighing ɗinsa a skeli na imani na addini. In ya ci karo da addini, in dai kai musulmi ne, kamar yadda nake ga maka, wannan ita ce tsarin. In dai addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadin Rasulullah, wanda aka haifa a Makka, yayi hijira ya tafi garin Madina, wanda aka saukar da Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas, in dai musuluncin da wannan annabin ya zo da shi shi kake practice, dole sai ka bi tsarin nasa. Domin ka'ida ce Allah yake cewa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi masa biyayya kun shirya. Sannan in kuka saba masa, wallahi babu nasara, babu cin riba, duk abin da mutum zai samu. Babu nasara, babu cin riba.
Akar makallahu Abu Sufyan. Babu fa guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo, tsaya ka ji, babu guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo akan magana ta addini. Babu magana ƙwaya ɗaya da ka faɗa akan magana addini da nace ban yarda ba ko kuma nace a'a, ba haka ba ne.
Ai Soja, abin da ke so gane, ba a cirewa, ba magana. Yanzu ga misali wannan yarinyar da ta yi magana kwanaki, Nafisa, take cewa in ana magana ai social life, ai ba ka da wani social life da ya wuce maka addini. Ai shi addini ba ije shi a gefe. Abu ne da ake riƙe shi ko ina da shi ake tafiya.
To, amma ka san me Amma ka san me matsalar?
Na'am.
Eh, amma ka san me matsala, Abu Sufyan? Kaga iya nan da kake faɗa? A iya nan wannan maganan take, na rantse da wanda ya halicce ni. Muna da mutum 1,100 da suke kallo. Na rantse ma da wanda ya halicce ni. Ga baki ɗayansu yanzu bai faka cire mutum 100 ko 200 waɗanda ba sa aikata abin da ya fi abin da nake yi muni. Don wallahi bari in gaya ma wani abin da baka sani ba. Bari in gaya ma abin da baka sani ba. Ka je kai bincike a kaina. Wallahi tallahi ba za ka samu mahaluki ƙwaya ɗaya mai numfashi da yake bi na kuɗi ba, in dai ba mahaifiyata ba. Sannan wallahi ƙarya ne mutum ya buɗe baki ya ce Soja Boy ya cuce shi. Ina da ƙarfi ta ko ta ko ina da zan iya cutar, ban taɓa yi ba saboda na san ba daidai ba ne kuma ba na son a cuce ni. Saboda haka ba zan yi cutuwa ba. Sannan imani ina da shi, sannan sallah ina yi. Sannan gwargwadon hali inda nake da ƙarfi ina sadaka. Ka gane? So
To ai Soja Boy, musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Ɗazuna maka wannan bayanin. Ɗazuna maka wannan magana.
Ban shan sigari, ban shan ƙwaya, ban shan giya.
Ɗazuna maka wannan bayanin, Soja Boy, ka fahimce ni. Abinda nake nuna maka.
Na fahimce ka. To ai
Yanzu maganan nan da nake maka, kila ina shan wani abu, akwai mace a kusa da ni. Ka gane abin ya nufi? Amma fa wannan ba zai justifying ba, ka gane wannan daga cikin abin da salo Ka gane?
I did not say that I'm trying to justify it. I'm only saying that why are we being like a hypocrite? Why people are gathering on my head saying that, oh, it's haram, oh, it's art. Ba halak ba ne, na sani, but that's the business.
Soja, in akwai mace a kusa da ni yanzu, kamar yadda na faɗa, in akwai mace a kusa da ni yanzu, kai baka sani ba, mutum 1000 ne ba su sani ba.
You either have to do it that way or you have to leave it. Yanzu tsaya.
Amma da zan buɗe live haka in fito da kaina a ga mace a kusa da ni, to wannan dole haƙƙi ne akan ƴan uwana musulmi su ci a kaina.
Eh, to in sun yi ca ɗin akan ka, sai su bincike ka su ji me kake. In ka musu bayani irin nawa, sai su gane.
Wannan da Ai nan duk fa magana ake yi.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, nan ma wani mugun abin ne ake nufi, wani sharrin ne a ƙarƙashin wannan. Cewar sa shi ko sigari baya sha, yana so ya nuna shi na kirki ne. Yana so ya nuna cewa mai shan sigari laifinsa ya fi na mai rungumar mace. Shine abin da yake so ya nuna. Wannan kuma wani irin abu ne? Tabbas mai shan sigari yana yin kuskure, amma kuma shi ba mazinaci ba ne, ba fasiki ba ne. Daga ya sha sigari ba za ka ce mai fasiki ba. Amma duk mutumin da yake rungumar mace da ba tashi ba, fasiki ne, mazinaci. Ya kuma wanda yake so ya koya wa mutane? Haka zalika cewarsa wannan abin da suke su ba tarbiyya suke koyarwa ba, ba faɗakarwa suke ba, kawai kasuwanci ne. Da haka kai ma in zaka kalla, ka kalla a matsayin kawai nishaɗi, kamar da kake kallon fina-finai irin su Indiya. Kun ga inda yake so ya kai mutane, ma'ana so yake ya wanke kwakwalen mutane su daina kallon fim ma a matsayin wani abu da yake za a iya saka tarbiyya a ciki, kawai su kalle shi a matsayin nishaɗi irin yadda fina-finan Indiya suke. Me yasa bai ba da misali da wasu fina-finan ba, kamar irin na Amurka waɗanda suke nuna faɗace-faɗace, ko na China waɗanda suke nuna faɗace-faɗace? Ya rasa wanda zai ɗauko sai fina-finan Indiya, saboda abin da ya ga ana yi yake so ya yaɗa, wanda Indiyawan suke, shi yake so ya yaɗa wa mutane. Ma'ana kaga daga zarar ka fara kallon fina-finai ba shi da alaka da wani abu na addini, kawai wani abu ne na jin daɗi, to duk abin da aka yi na ba daidai ba a ciki ba za ka soka ba, kuma kai ma za ka zama ɗan duniya ka riƙa sha'awar aikatawa. Wannan shine gayar shubhar da Soja Boy yake so ya dasa wa mutane a nan. Da haka nake ganin Soja Boy yana buƙatar gwamnati ta ƙoƙari ta tsaye shi daga ga idan ba haka ba zai karɓi kwangilar abin da zai ruguza mana al'umma. Wannan nasiha ce, shawara ce zuwa gwamnati. Ya kamata gwamnati ta nazarci waɗannan abubuwa. Sai bidiyon sa na uku, wanda a cikin sa yake kiran cewa shi fim shi yake ga dama, ko ba alfarma ake mai ba ake sashi a cikin fim da sauransu. Wannan ba ma buƙatar mu ce komai akai, mun riga mun faɗi sakonnin da za mu faɗa. Muna kira da babban murya ga gwamnati, lallai lallai ne ta bibi al'amarin Soja Boy. Akwai wata a ƙasa, ba abu ne da za a ƙyale a sa masa ido haka ba. A ƙarshe shi ma muna ƙara kiransa ya sani cewa baƙinsa muke ba, ba adawa muke da shi ba, ƙaunarsa muke da muke so ya gyara. Muna so ya dawo mutumin kirki, in zai zama ladanin unguwarsu ma haka muke so. Amma wannan abu da ya je ɗauko, ya sani cewa ya ɗauko abin da zai rusa al'ummarsa ne, sannan kuma zai janyo mai fushin Allah a nan duniya, ya janyo masa fushin Allah a ranar gobe alkiyama. Sannan duk dukiyar da ya samu ta wannan hanyar ba za ta taɓa albarka ba har sai ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wataala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.